Bincike a cikin karatunsu, da shugabanni masu son a ba su shawara, to dukansu wannan littafi zai amfane su. Muna godiya gare ku da wannan karɓa kira namu da kuka yi. Muna godiya gare ku da goyon baya da kuke bamu na samun nasarar mu akan wannan al'amari da muka sa gaba na ƙaddamar da wannan littafi namu wanda muka shirya za a yi a garin Abuja, in Allah ya yarda, 1 ga watan 2, 2025. A wannan littafi ya ƙunshi ƙasidu guda 80 waɗanda na rubuta, waɗanda suka shafi a wasiƙu waɗanda na rubuta ma hukumomi na kai tsaye, da kuma wasiƙu waɗanda na rubuta ma hukumomi ta yanar gizo, da kuma sharhi na abin da ya shafi siyasa, da sharhi na abin da ya shafi dokoki na ƙasa, da sharhi na abin da ya shafi tattalin arziki na Najeriya. Duk da yake ni ba masani tattalin arziki ba ne, amma dai akwai abubuwa waɗanda na rubuta waɗanda suke da alaƙa da sharhi kan abin da ya shafi tattalin arziki na Najeriya. Shi wannan rubuce-rubuce nawa ba ya taƙaita ga jihar Zamfara ne kawai ba. Rubutu ne wanda na yi wanda yake da alaƙa da jihar Zamfara, wanda yake ba hukumomi ko shugabanni na jihar Zamfara shawarwari da shugabanni na Najeriya. Rubutu ne wanda ya shafi jihar Zamfara, ya shafi Najeriya, ya shafi Afirka. Ni a fahimta ta, ni ɗan Zamfara ne dai, amma dai gudunmuwar da zan bada ga ci gaban ɗan adam, to ba Zamfara kawai nake kallo ko Najeriya kawai ba. Duk inda ɗan adam yake, ina ƙoƙari ilimin da Allah ya bani da damar da Allah ya bani ya zama ta amfane shi. Rubutu ne wanda ba yanzu aka fara ba. Rubutu ne wanda na ɗauki lokaci ina rubutu ɗin, kuma ban taɓa tunanin za a yi lokacin da za a ce a haɗa waɗannan rubutun wuri guda ba. Saboda lokacin da nake rubutawa, ni kaina ban da record na mafi yawancin waɗannan abubuwa da na rubuta. Saboda wasu na rubuta da laptop, wasu na rubuta da waya. To kaga rubutun da ka rubuta a waya, ai ba ka da record ɗin shi, tunda wayan na iya lalacewa kuma kana iya canza wata kuma tana iya ɓacewa da sauransu. To shi yasa ko da aka kawo shawarar cewa a rubuta, a hahaɗa waɗannan ƙasidu nawa, na sha wahala kafin in nemo su. Sai da na kira wancan, na kira wancan, na kira wancan, na kira wancan, sannan aka tutturo mini. Sannan aka haɗa waɗannan ƙasidu, aka tattace su, aka gyaggyara su, sannan aka sa su cikin littafi, sannan aka buga littafi. Mun yi kwamiti wanda zai duba mana yadda za a tafiyar da shi wannan babban biki da ƙaddamar da wannan littafi. Shi kwamiti ɗin yana ƙarƙashin jagoranci Alhaji Bala Bello Maru, a tsohon sakataren gwamnati na jihar Zamfara. Sannan akwai Honorable Bello Hassan Shinkafi, ɗan majalisa mai wakiltar Shinkafi da Zurmi a majalisar tarayya ta Abuja, a majalisar wakilai ta Abuja, majalisar tarayya ta Abuja. Shi ne mataimakin shi. Akwai Muhammad Aminu Abdullahi, akwai Nasir Musa Adabka, akwai Injiniya Nasiru Abdullahi, akwai Ma'azu Shehu Ahmad, akwai Ibrahim Jibril, da akwai mutane da dama. Sannan akwai dattawa waɗanda muke tuntuɓa idan wani abu ya ɗaure mana kai a wurin wannan a buga littafi.
Kuma kaɗan daga cikinsu shine akwai Bala Bello, akwai Alhaji Usman Balarabe, akwai Caleb Bala Mande retired, akwai My Lord Justice Gumi, Honorable Justice Lawal Hassan Gumi, Emir of Gumi, sannan akwai His Royal Highness Emir of Kaura Namoda, sannan akwai General Ali Gusau, akwai Emir na Anka, akwai dukkan tsoffin gwamnoni na jihar Zamfara. Duka su sun ba mu dama, ƙofofinsu a buɗe suke. Duk lokacin da muke buƙatar su muna zuwa wurin su, kuma muna samun shawarwari na yadda za mu tafiyar da shi wannan al'amari. Sannan mun yi ƙananan kwamitota guda huɗu. Akwai kwamiti na kuɗi wanda ke ƙarƙashin jagorancin Alhaji Usman Balarabe. Akwai ƙaramin kwamiti na tuntuɓa wanda ke ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi. Sannan akwai kwamiti na watsa labarai ƙarƙashin jagorancin Alhaji Malam Nasiru A. Musa Adamka. Sannan akwai kwamiti wanda muka yi wanda zai kula mana da inda ya kamata a yi taron da yadda ya kamata a yi shi da kuma hanyoyin da za a bi a yi taron ya ƙayatar. Shi kuma wannan kwamiti yana ƙarƙashin jagorancin Profesa Musa Usman Abubakar, a tsohon sakatare na ICPC Abuja. So shirye-shirye sun kankama sosai, kuma bi iznillahi ta'ala, ga yadda muke gani, muna kyautata zaton bikin in Allah da zai ƙayatar, kuma kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Amma barista, me kake son shi mai karatu ya amfana da wannan littafin naka?
Abinda nake son ya amfana, abubuwan amfanuwa cikin littafin suna da yawa. Idan misali kai shugaba ne, to akwai shawarwari waɗanda za su iya maka amfani a inda Allah ya baka wannan shugabanci, ana maka shugabanci. In gwamna ne kai, akwai shawarwari da gwamna zai yi amfani da su, kuma cikin shawara 10, wataƙila shawara guda biyu za ta mishi amfani. Idan kai shugaban ƙasa ne kuma, akwai shawara guda 50 wadda in ka yi amfani da shawara guda biyu, to za ta amfane ka. Sannan in kai ɗan makaranta ne, wannan littafi ɗin zai amfane ka saboda yana ba da haske akan ni fahimta ta yadda dokoki na Najeriya suke da yadda ya kamata su kasance, da kuma inda nake ganin an yi masu karan tsaye, da inda nake ganin ya kamata a yi wani abu na gyara. To duka cikin wannan littafin akwai waɗannan shawarwari. So kaga in ɗan makaranta kake, wannan shawarwarin za su buɗa maka zuciyarka kai tsaye, su kai ka ga abun da kake buƙata na bayani wanda zai taimaka maka ka zurfafa bincikenka akan wannan magana da na faɗi. Tunda duk magana da na faɗi sai na jingina ta da doka. Duk abin da zan faɗi cikin wannan rubuce-rubucen nawa, duk maganar da na faɗi sai na yi ƙoƙari na samo doka wadda take da alaƙa ko ta kai tsaye ko ta kaikaice da wannan maganar, sannan in gina hujjata akan waɗannan rubutun. So kaga amfanin da al'umma za su samu na farko dai shine su duka waɗannan rubuce-rubucen nawa ga su an sanya su cikin kundi guda. Za ka ɗauki lokaci a hankali a hankali kana karanta. Sannan na biyu, ba su ɓacewa, suna nan har abada. Ko Bello Galadi ya mutu, wannan littafi yana cikin library, yana cikin libraries na Najeriya ko ina za a karanta. So kaga ni abun da nake so ya zama ilimi na ya amfanar da al'umma. Kuma wannan hanyar da muka ɗauko ta fito da wannan littafin ita ce hanyar da muke tunanin za mu kai mutane kusa da littafin.